Anas Yakub yake cewa, "Brother, are you a fan of BMW or Mercedes Benz?" So mutane da yawa suna yawan yi min wannan tambaya. Gaskiya ni a yadda na fuskanci abun, ko kuma in ce ni a yadda na ɗauki abun, Mercedes da BMW, they are both amazing cars. Duka motoci ne wanda za a sa su a jerin lamba ɗayan ƙira na mota a duniya. Ma'ana an yi amfani da kimiyya da fasaha ta gaske gurin ƙera su. Amma ni a fuskanta ta, BMW sun ƙera motocinsu ne don mutanen da suke siyan mota don su tuƙa da kansu, su experiencing wannan tuƙin motar da kansu. Su kuma Mercedes sun mai da hankali ne gurin mutanen da suke siyan mota don su tuƙa da kansu kuma don a tuƙa su. Saboda me? In kun kula da BMW, za ku ga su sun fi mai da hankali a gurin yin motoci wanda suke da inji wato mai zafi da motoci na guje-guje, motoci masu inji mai ƙarfi da kuma ƙarancin kayan ƙawa a cikin motarsu. In nace kayan ƙawa, ina nufin abubuwa na luxury kenan, na nishaɗi da ɗaukan hankali na rayuwa. Yauwa, musamman a model ɗinsu, in ka cire 7 Series, yawanci za ka ga model ɗinsu ba su da wasu kayan luxury, kuma cikinsu bai ma cika wani ɗaukan hankali da sauransu ba. Su kuma Mercedes za ka ga biyu aka haɗa. Sukan sa motocinsu manyan inji na wannan wasan, sannan kuma za ka ga an sa wannan motar kayan ƙawa da kayan nishaɗi da sauransu. So ni a yadda na ɗauki abin kenan. Don haka duka da Mercedes da BMW duk motoci ne waɗanda nake so. Idan kuma Allah ya hore mun, zan siye su duka. Kawai dai inda zan dinga bambantawa shine ranar da na ji ina nishaɗin hawa mota, in tuƙa ta da kaina, in caskale, in ji injinta yadda ya kamata, zan ɗau BMW in fita da ita. Rana kuma da nake ra'ayin fita ta alfarma, zan yawo a hankali in yi experiencing driving ɗin, ko kuma ina so a tuƙa ni, sai in ɗau Mercedes ta in hau ta. Yadda na fuskanci abin kenan.